ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan uku, shekara ta 2025 hijira wannan miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan gari na Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, wanda yau insha Allah ta'ala muna cikin Suratul Ankabut, muna zama na 11. Za mu tashi aya ta 47. Wa kadhalika anzalna ilayka alkitab. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Allah ya ce wa kadhalika anzalna ilayka alkitab, kamar yadda muka saukan musu da littafi su ahlul kitab, ya Muhammad, ka sani kai ma an saukar da littafi zuwa gare ka. Falladina atainahumul kitaba yu'minuna bih, wanda muka ba su littafi sun yi imani da shi. Wa min haula'i, daga cikin waɗannan, man yu'minu bih, akwai wanda ya yi imani da shi littafin. Wa ma yashhadu bi ayatina, ba wanda yake musu ko yake musanta ayoyinmu, illal kafirun, sai mutane waɗanda suke kafirai. Ibnu Jarir Tabari a cikin tafsirinsa ya ce yukhbiru ta'ala ko ya ƙulu ta'ala kama anzalna alkitaba ala man qablaka ko man qablika, man qablaka ne, kamar yadda muka saukar da littafi ga wanda suke kafin kai ya Muhammad cikin manzanni, to kai ma mun saukar da littafi gare ka, shine wannan Alƙur'ani. Kenan anan ana nufin Allah ya taɓa saukar da littattafai ga wasu annabawa ko manzanni kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma mun saukar da shi gare ka. Falladina atainahumul kitaba yu'minuna bi, waɗanda suka riƙi wannan littafi suka karanta shi, haƙiƙanin karanta shi, cikin malaman Yahudawa irin su Abdullahi bin Salam. Akwai babban malami na Yahudawa mai suna Abdullahi bin Salam, ba Abdullahi bin Salam ba, Abdullahi bin Salam. Shi wannan malami ne a cikin Yahudawa, da irin su Salman al-Farisi da makamantansu. Falladina atainahumul kitaba yu'minuna bih kenan, to waɗannan sun yi imani da shi, sun yi imani da littafin da muka saukar zuwa gare su. Wa min ha'ula'i man yu'minu bih, a cikin waɗannan ana nufin Larabawa cikin Qurayshawa da waninsu, akwai wanda ya imani da littafin, shine Alƙur'ani. Allah ya bayani cewa ba wanda yake ƙaryata ko musanta, wa ma yajhadu, yajhadu ana nufin yukazzibu, mai ƙaryata Waɗannan littattafai, wa yajhadu haqqaha, ya musanta gaskiyar cikin wannan littattafai, sai dai wanda yake mai ɓoye gaskiya ya bayyana ƙarya, wanda baya son alheri, mai nufin sharri, shine yake ɓoye gaskiya. Wannan suka ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi ga waɗanda suke ganin gaskiya su ɓoye ta. Sai Allah ya ce mai malam?
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka. Wa ma kunta tatlu ya Muhammad, baka kasance kana karantawa ba ya kai Muhammad, min qablihi min kitab, kafin Allah saukan maka da Qur'ani baka taba karanta wani littafi ba. Wannan Allah yana wanke annabi ne cewa kada ma wani ya ɗauka cewa ya ɗauko wani zance ne daga wani guri tun da, a'a, ai bai ma taɓa karanta wani littafi ba in ban da wannan Alƙur'ani ba. Min kitabin min qabli ma anzalna ilayka alkitaba kenan, kafin mu saukan maka da littafin nan Alƙur'ani. Wala takhutuhu bi yaminik, sannan kuma baka rubuta shi da hannunka, baka yi rubutu ba, annabi baya rubutu. Lam takun taqra wala taktub qabla alwahyi, baka zama mai karatu ba, baka zama mai rubutu ba kafin mu yi maka wahayin Alƙur'ani. Idan da haka ta faru, ka taɓa karatu ko ka taɓa yin rubutu, lartabal mubtiluna, da mushrikai su ne al-mubtilun, da sun yi shakka. Law kunta taktubu aw taqra'u al-kutuba qabla al-wahyi la shakka al-mubtiluna al-mushrikuna min ahli al-kitab, min ahli Makkah takai. Da ka taɓa yin rubutu, da annabi ya iya rubutu ko ya iya karatu kafin zuwan Qur'ani, to za a ce ai daga tsohon rubutu ko tsohon karatun da ya yi da, daga nan ya je yake tsitsintowa yake kawo mutane, yake cewa wai Allah ne ya turo shi. To baka ma taɓa yi ba kwata-kwata. Za su ce ai innahu kana yaqra min kutubil awwalin ne, ai yana karatu ne daga cikin littafan mutanen farko, sai ya je ya kwafo ya kawo mana, kamar yadda Imamu Qatada ya faɗa. Wasu ka ce idan lartabal mubtilun ana nufin wato Yahudu, ba mushrikan Makka ba, kamar yadda wata fassara ta zo. Kenan ana iya fassara mubtilun mushrikan Makka. Idan lartabal mubtilun Yahudu, idan la shakku fika wattahamuka, da sai sun yi shakka akan lamarinka kuma su tumce ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai su ce ai abin da muke ganin bayaninsa da sifarsa a cikin Attaura, ai mu an gaya mana cewa Muhammadun dai ummiyi ne, la yaqra'u wa la yaktubu. Wannan annabi da zai zo na ƙarshen zamani baya karantawa kuma baya rubutu, ya aka yi kuma yanzu kai kake karatu kake rubutu? A nan abin da ake so a nuna mana ya uwana, annabi bai iya rubutu ba tun da ya rayu har ya gama. Ya ɗauki biro ya rubuta bai iya ba. Sannan karatu dai ya buɗe wata takarda ya karanta da sunan ya haɗa baki ya karanta bai iya ba. Tsabar tsagwaron hadda ce kawai a kansa. Abinda Allah ya bashi na Ƙur'anin nan dai shine yake gaya mutane. Me yasa aka hana ya iya rubutu ya iya karatu kafin zuwan Ƙur'ani? Dan saboda a wanke shi, kar a ce ai ya karanto ne a wasu takardu a ɓoye ba a sani ba, ko ya je littattafan mutanen farko ne ya zo ya wanke su, ya yi kwafi ɗinsu, sai ya rinka kawa ya ce ga Ƙur'ani nan Allah ya bashi. To shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab, baka taɓa karanta wani littafi kafin zuwan Ƙur'ani ba. Wala takhutuhu bi yaminika, kuma baka rubutu da hannunka, baka taɓa yin rubutu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna cikin mutanensa shekaru masu yawa tun kafin a fara yi masa wahayi. Ai ya rayu da mutane kafin ya zama annabi, ai ya rayu da mutane kafin a saukan masa da Alƙur'ani. Sun tabbatar cewa la yaqra'u kitaban wala yuhsinu kitabata, Bai taɓa karanta wani littafi ba, inda za ka ba shi fefa bai iya rubutu ba. Duk wani mutum cikin al'ummar annabi tun a wancan lokaci sun san cewa shi manzon Allah rajulun ne ummi la yaqra'u wa la yaktubu. In an ce ummiyi, mutumin da baya karatu kuma baya rubutu. Wannan sifar ga annabi yabo ce, amma ga ni da kai duk wani wanda ba annabi ba suka ne gare shi. A ce baka iya karatu ba, baka iya rubutu ba, to kai wannan zagi ne a gare ka. Amma shi kuma yabo ne a gare shi annabi a ce bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Na gaya muku menene ainihin wato dalili. Kuma haka littattafai waɗanda suka gabata kafin zuwan Alƙur'ani haka suka sifanta shi manzon Allah cewa shi annabi ne ummiyi, baya karatu baya rubutu, don su tabbatar da wa ma kunta tatlu min qabli min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya. Kaji, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, shine ar-rasula, shine annabiyya, shine al-ummiyya, alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Dama Allah ya riga ya faɗa sifan su al'umma annabi su ne masu bin wannan manzo wanda yake ummiyi, bai iya karatu ba, bai iya kuma rubutu ba. Haka Allah ya faɗe shi. To ko in dai aka ga annabi yana karatu da rubutu, to kaga ai ya ci karo da wannan abin da Allah tabaraka ta'ala ya ba da labari akan ainihin wato a sifarsa. Haka kuma ya zo a cikin Attaura ma duk an karanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama har zuwa tashin alkiyama, har ya bar duniya, bai iya karatu ba, bai taɓa saddara sadara layi ɗaya na rubutu ba, harafi ɗaya bai taɓa zanawa ba, har ya koma ga Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da ake rubutawa a gabansa sai dai a rubuta, ya faɗa musu da baki ya ce ku rubuta, shi kan bai iya rubutu ba. Dan akwai lokacin da aka zo ana ta rikici da kafirai, an rubuta Muhammadu Rasulullah a sulhul Hudaybiya. Sai suka ce, a to ya za a zo a ce min Muhammadin Rasulullah, daga Muhammadu manzan Allah? Suka ce da mun yadda kai manzan Allah ne, ai ba za mu zo muna musu da kai ba. Suka ce sai an goge wannan sulhun nan, bai zai yi ba sai an goge, dan mu ba mu yadda kai manzan Allah ba ne. Annabi ya ce sahabbai su Abubakar su Umar, ya ce ku goge wurin. Suka ce yanzu ya Rasulullahi, mu da hannunmu mu sa mu goge Muhammad Rasulullah, saboda kafirai sun ce ba sa so. Suka ce ya mana nauyi, mu mu sa hannu mu goge. Ya ce na ce ku goge, nauyi abin ya musu nauyi, ya za a ce su goge Muhammadu Rasulullah. Mahallu shahid sai ce ga fa takardar a gabansa, sai ce nuna min ina ne wurin. Allahu akbar. Ya ce nuna mini ina ne aka rubuta Muhammadu Rasulullah. Sai aka nuna masa daga nan ne zuwa nan shine Muhammadu Rasulullah. Ya sa ya tsasa ya goge, ya ce aje a ci gaba da sulhu. Ba dai zaman lafiya ake nema ba. Ko ku ba ku yadda ni manzon Allah ba ne, Allah ya yadda ni annabinsa ne, ni manzon sa ne. Allahu akbar, sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka annabi sallallahu alaihi wa sallama baya rubutu baya karatu. To amma an samu wasu cikin malaman fiqihu na ƙarshen zamani, mutaakhiru al-fuqaha, kamar irin su qadi al-qadi al-imam al-qadi Abul Walid al-Baji, al-imam al-qadi Abul Walid al-Baji, da waɗanda suka bi shi cewa su suna faɗa cewa wai annabi ya yi rubutu a ranar sulhul Hudaybiya, wannan ranar da na gaya muku din. Suka ce a wannan ranar annabi ya yi rubutu. Aka ce me ya rubuta? Suka ce gashi nan, hadha ma qada alaihi Muhammadu bin Abdullah. A can an rubuta hadha ma qada alaihi Muhammadu Rasulullah. Suka ce ba su yadda ba. To sai suka ce sai dai a sa hadha ma qada alaihi Muhammadu Ibnu Abdullah. To su a wajensu, su irin su Imam Abul Walid Alqadi, Abul Walid Albaji, suka ce ai wannan annabi ne da kansa ya rubuta. To kenan annabi ya taɓa yin rubutu, in ji su da faɗa. Ina fata ana fahimta. Kuma hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari. To amma malamai sun mai da amsa akan wannan bayani, suka ce akwai wata riwaya da ta zo cikin Bukhari, aka ce da annabi ya ce a goge, summa akhadha fa kataba, sai ya karɓi alƙalami sai ya rubuta. To kaga an ce akhadha fa kataba, ya karɓi alƙalami ya rubuta. Al-Imam Abul Walid al-Baji wannan ya riƙe cewa tunda an ce akhadha fa kataba, annabi ya karɓa ya rubuta, kenan annabi ya taɓa rubutu. Da kuma wasu riwayoyi da ake cewa ai annabi ya rubuta wa Kisra, wa Kaisara da Kaisara, ya rubuta wa sarki kaza, ya rubuta wa sarki kaza. Kamar yanzu a ce ai shugaban ƙasa ya rubuta wa gwamnoni, kamar yanzu a ce ai gwamna ya rubuta wa ciyamomi. Yanzu dan an ce ya rubuta wa gwamnoni, yana nufin da yatsarsa ya sa ya rubuta? Ha? Amma a labari ana cewa ya rubuta, kenan zai iya yiwa mai suwa wasu ya sa suka rubuta. To sai Allah ya sa sai aka samu wata riwaya da ta ce summa amara fakataba, ai summa amara fakutiba, annabi yayi umarni aka rubuta. Sai aka ce yawwa, to wannan riwayar summa amara fakutiba ita ake ɗaukanta a fassara summa akhadha fakataba ɗin, saboda shi annabi ai baya rubutu, kenan umarni yayi aka rubuta. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan, shi yasa aka samu da yawa daga cikin ainihin wato a malamai sun yi musanta gare shi, shi Abul Walid Alqadi Abul Walid Albaji, akan abin da ya faɗa. Suka ce kuma sun barranta daga wannan, dan zai ƙaryata abin da Qur'ani ya zo da shi na cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. Suka ce ga abin da ake nufi, lalle annabi ba shi ya rubutu ba, kawai ya dai sa ne a rubuta masa. Ina fata ana fahimta. Kuma manzo Allah ya ba da labari akan Dujal, ya ce maktubun baina ainihi kafirun. Dujal cikin sifarsa an rubuta kafirun a tsakanin idanuwansa guda biyu. A wata riwayar ka fa ra, kafun da fa'un da ra'un, ya ƙara'uha kullu mu'min, duk wani mumini wato zai karanta wannan. To shine sai suka ce a to ga annabi yana ba da labarin Dujal, ya ce an rubuta a tsakanin idansa kafirun, kenan annabi yana karatu. Da baya karatu ya zai ce maktubun baina ainihi kafirun? Kenan yana karatu. Sannan kuma suka ce gashi nan ya ƙara faɗa ya ƙara'u kullu mu'mini, duk wani mu'mini zai karanta. To kaga annabi yana cikin mu'minai. Wannan duk yana cikin hujjojinsu da suke faɗa cewa annabi yana karatu ko yana rubutu. To amma wannan ana ce da shi kharaja makhrajal ghalibi ne, kawai ya faɗa ne yana bayani. Ina fata ana fahimta. Yawwa, yana bayani ne kawai yanda mutane za su fahimta, amma ai an riga an san baya karatu baya rubutu, kamar yadda Allah ya ce wala ta'irin yatiru bi janahihi idan lartaba al-mubtilun. Da annabi yana rubutu da yana karatu, da mushrikai wallahi jahilai da sai sun yi shakka akan annabtansa ko kuma sun yi shakka akan shi wannan alqur'ani. To amma dalilin shakkar tasu za su ce ai ya je ya koyo rubutu ne daga littattafan da suka gabata, kuma ya ɗauko maganganu ne na iyayensa annabawa da suka gabata, kawai ya harhaɗa maganganu ya zo ya ce mutane ƙur'ani ne. Shi yasa suka ce wa qalu asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Allah ya kiyaye mu. To sai Allah ya ce me?
بل هو آيات بينات في صدور العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Na'am.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه.
Haka ne.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ci gaba da yi mana bayani cewa bal huwa, bari dai shi wannan alqur'ani, ayatun bayyinat, ayoyi ne bayyanannu. Imam al-Hasan ya ce ana nufin shi alqur'ani dukansa gaba ɗaya ayoyi ne bayyanannu fi sudurin ladina utul ilm. Allah ya kimtsa su a cikin kiraza, jam'in ƙirji, na waɗanda Allah ya ba wa ilimi, ana nufin masu imani, alladhina hamalul qur'an, waɗanda Allah ya ba su imani kuma suka haddace alqur'ani. A nan gurin ayat tana nuna mana akwai bayin Allah da Allah ya kimtsa musu ƙur'ani izu 60 ɗin gabaki ɗaya a cikin ƙirjinsu. Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm, hamalatul qur'an, mahaddata qur'ani, hamalatu shari'a, wanda suke dakon shari'ar Allah gaba ɗaya. Shi yasa idan ka sa ɗanka ya haddace ƙur'ani, to kamar ya haddace shari'ar Allah a cikin zuciyarsa. Idan ka iya karatun ƙur'ani, kamar ka iya karanta saƙon Allah ya zuwa ga halittar duniya gabaki ɗaya. Imam Ibn Abbas yana cewa shi da Imam Qatada, bal huwa, wannan fassara ta biyu kenan, bari dai shi Muhammadu ake nufi. Muhammad zu ayatin bayyinatin, ai yana da ayoyi ne bayyanannu da Allah ya bashi, amma fi sudurin ladina utul ilma min ahlil kitab, a cikin kirazan waɗanda Allah ya bawa ilimi na ahlil kitabi, irin su Salman al-Farisi da Abdullahi bin Salam. Amma marasa tsoron Allah a cikinsu suna ƙaryatawa, amma malamai daga cikinsu su sun sani. Wa ma yashhadu bi ayatina illa az-zalimun, ba wanda yake ƙaryata ayoyinmu in ba mutane waɗanda suke azzalumai ba. Wa qalu, dan musanta Qur'anin suka ci gaba da cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih, ina ma da an saukan masa da wata mu'jiza daga ubangijinsa, kama unzila alal anbiya'i min qabl, kamar yadda aka saukar da wasu annabawa mu'jizozi kafin shi. A kirar Ibn Kasir da Hamza da Imam Kisa'i da Abu Bakr, aya ɗin nan alat tauhid, ba ayat ba, ayatun. Shi alaran ma ya karanta mana ayatun ne, amma a kira'ar Ibn Kasir, Hamza da Kisa'i da Abu Bakr, laula unzila alaihi ayatun ne. Sauran kuma suka karanta ayatun, saboda Allah ce qul innamal ayatu indallah. Da haka Allah mai iko ne, wa huwal qadiru ala irsaliha idza sha'a arsalaha. Ai shi Allah mai iko ne, in ya ga dama zai aiko, bai aiko ba ne, ra'ayinsa ne. Wa inna ma ana nadhirun mubin, ni dai kadai, annabi yake gaya musu, mai gargaɗi ne, in yi gargaɗi ga ahlul ma'siyati bin nar, duk wanda ya saba wa Allah, Allah ya ce mai gargaɗi da wuta. Amma saukar da ayoyi ko mu'jizozi ni ba aiki na ba ne, kuma baya hannuna. Waɗannan ayoyi suna mana bayani ne akan shi alƙur'ani da irin mu'jizar da Allah ya bayar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin kuma falala da Allah ya yi wa wasu cikin wannan al'umma. Allah ya ba wa mutum dama ya haddace zancen Allah gaba ɗaya, ƙur'ani nan gaba ɗaya haddace shi, shigar da shi. Yanzu a cikin 'ya'yanku akwai masu karatu, masu hadda, akwai masu laushi, sun iya Sun goge, sun ƙware. Wannan yaron duk bokon da zaka tura shi ya je ya yi a duniya baka da shakka a kansa, saboda ka gama niƙa shi, ya niƙu, bakin ya saba da ƙur'ani. Yaro ya zama ya saba da ƙur'ani tun a gidan uban shi. Yarinya ta zama ta iya ƙur'ani tun kafin a kai ta gidan miji. Wallahi wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Abin zai ba da sha'awa, kuma zai rage mana matsaloli da tashin hankali a rayuwarmu, zai kuma saukan mana da albarka a garinmu. Ku sa 'ya'yanku su yi karatu in ku ba ku samu damar yi ba. Ku matsanta wa 'ya'yanku su yi ilimi, su shiga cikin bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilma. Ayoyi ne bayyanannu cikin zukata, kiraza na waɗanda Allah ya ba su ilimi. Ka duba, sai Allah ya ce wanda ya haddace Ƙur'ani Allah ya ba shi ilimi. Ashe mai ilimi ne mahaddacin Ƙur'ani. Yanzu akwai daura muna yi a nan, wallahi yara ne malam, 'yan mata da yara matasa sun kai mutum kusan 160 a nan wannan makarantar nan ta Dr. Gaji, Allah saka mai da alkhairi. Yaran nan malam kullum sai sun karanta izu 30 daga ƙarfe 11 zuwa 4, 4:30 muke ritsa su, muke tsare su. Kullum yaran nan 'ya'yanku ne. Yanzu haka wani 'yarsa tana zuwa bai ma san tana iya yi ba. A lissafin da muka yi, insha Allahu ta'ala kafin Ramadan ya ƙare za a sauke Ƙur'ani a nan gidan, za a yi sauka-sauka sama da guda 100 ko ninki ma, tunda yaran sun kai 160. To ba ma wannan ba, duk kwana biyu yaran nan sai sun sauke Ƙur'ani. Wallahi yara ne ƙanana, 'yan mata ne ƙanana, 'yan 13, 14, 15. Wata wallahi malam da uniform ɗinta na sakandare za ta taho, ta je ta ci rabin sakandaren ta zo. Suna nan ga su a nan gurin, kullum da su muke karatun nan. Farkon Ramadan muka fara, yanzu yau ba ana azumi 11 ba, to ina tabbatar maka yaran nan sun yi sauka biyar, sun shiga na shida, gobe za su yi sauka na shida. Akwai ribar da ta wuce wannan? Kuma yanzu za ka iya kwatanta alherin da Allah zai saukar a garin nan saboda dalilin saukan ƙur'anin nan kurun da yaran nan suke yi. Ina fa gaya maka yaran nan ƙanana ne, ƙanana, akwai ma 'yan ƙasa da shekara 10. Ka ga yaro ƙarami malam yana ta buga ƙur'ani. Suna nan. Bayan nan muka ba su littafi na hadda na tajwidi, Tuhfatul Atfal, aka ce gashi ku haddace, muka ce musabaka ne. Matani na Jazariya shi ma muka ce su haddace. Suna nan suna ta hadda. Malam yaran nan yadda kaga kwamfuta, wallahi da na gansu na ce yanzu wannan duk a garin nan suke yaran nan. Kaga waɗannan alal aƙalli iyayensu sun sauke nauyi. Kuma wannan yana nuna mana future ɗinmu tana da kyau nan gaba. A tura su su yi bokon kuma su yi addini. Yanzu dukkan su yaran nan ba wanda baya boko, duk 'yan boko ne. Amma ka duba yadda aka ritsa su, yadda suke karanta Ƙur'anin nan. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. To abun baƙin ciki da tausayi, mutum yana dattijo ya fara sallama, yana ƙwanƙwasa ƙofa wa kabari, amma bai zai iya buɗe Ƙur'ani izu 60 ya karanta don neman lada ba. Kar ka bari ka mutu, kar ka bari ka mutu baka iya karanta Ƙur'ani ba, ba za ku zauna lafiya da Ubangiji ba yawmul qiyamati. Kuma ba a makara. Ka tafi makaranta, ka je ka yi ilimi, nemi wani ya koya ma, shiga inda ake koya ka je ka koya. Kar ku yi wa 'ya'yanku rowa ku tura su wajen ilimi. Wataƙila ɗiyarkan nan ita za ta cece ka. Wataƙila wannan ɗan ƙaramin yaron shine a kiyama zai zo i riƙe hannunka ya ja kai kai ka aljanna albarkacin Ƙur'anin da yake karantawa. Kuma waɗannan yaran da kuke gani, wallahi nan gaba shekaru masu zuwa su ne za su riƙe garin. A babin da'awa da babin addini dole su za a nema, saboda tun suna ɗanyin su ƙanana sun yi ƙur'anin sun iya, kuma duk abin da ka dasa musu gashi nan suna riƙewa suna ganewa.
Idan wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana ashe 'ya'yanmu suna tattare da alheri, kuma abin da ya kubuce mana za mu iya sa 'ya'yanmu mu ma su yi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Bayyinat ana nufin wadihat, wadiha fi dalalati ala alhaqi amran aw nahyan aw khabaran. A fili ayoyin Qur'ani suke wajen bayani akan gaskiya ko umarni ko hani ko ba da labari. Kuma yahfazuhu ulama. Ka duba malaman tafsiri, Ibn Kasir ya ce yahfazuhu ulama, malamai ne suke haddace Qur'ani, malamai ne suke haddace ayoyin Allah. Wallahi duk yaron da ya haddace Qur'ani ya cancanta ka ce masa malam, ya kai matsayi a girmama shi, saboda mai ilimi ne yake iya riƙewa ba jahili ba. Yassarahu Allahu alaihim hibzan wa tilawatan wa tafsira. Allah ya sauƙaƙa shi gare su wajen hadda da tilawa da ma fassara, kamar yadda Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir a cikin suratul qamar. Manzo Allah ya ce ma min nabiyin illa wa qad u'tiya ma amana ala mislihi albashar. Babu wani annabi face Allah ya bashi wata baiwa da wani sako da a irin abin da ya zo da shi ɗan adam zai yi imani da shi. Ya ce wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu li ilayya. Kai abinda na zo muku da shi fa wahayi ne Allah ya turo ya aiko mini. Annabi yana daɗa jaddada mana cewa shi fa Qur'anin nan fa ba fa shi ya kirkire shi ba. Wa inna ma kana alladhi utituhu, abinda aka bani wahayan auhahu Allahu ilayya, wahayi ne Allah ya yiwo mini wahayi. Kenan kaga ba shi ya kirkira ba, ba zama yayi ya faɗe shi ba, Allah ne ya aiko masa. Fa arju an akuna aktsarahum tabi'an, ina fata a kiyama in zama ni ne mafi yawan annabawa mabiya. Na'am, kuma haka din yake insha Allah. Al'umma annabi ita ce ta ƙarshe, ita ce kuma tafi yawa. Ya zo a riwaya Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabawa, kowane annabi da manzo da mutanensa. Ya ga wani annabin kamar yadda ya zo a hadisi, ya ce ba kowa a bayansa sai mutum biyu. Wani annabin ba kowa a bayansa sai mutum uku. Gaba ɗaya ya ƙare rayuwarsa. Ya ga wani annabin ma wannabiyu wa laysa ma'ahu ahadun, ya ce akwai annabin ma da ko mutum ɗaya ma babu a bayan shi. Wa laysa ma'ahu ahadun, ko mutum ɗaya babu. Ya gama wa'azinsa ba wanda ya imani da shi. A nan muka karanta da ku annabi Nuhu shekara 1000 da ya yi ba shekara 50 gaba ɗaya jama'a tasa ba a cikin jirgin ruwa kwale-kwalen itace ya ɗebe su ba gaba ɗaya. Ya ce wata sai aka nuno masa wani duhu, jama'a duhu. Ya ce to wancan ko wani annabi ne haka? Sai aka ce masa haza Musa wa qaumuhu, wancan Musa kenan da shi da mutanensa, wancan Musa ne da mutanensa. Gayi can ya ce na ga jama'a da yawa. Ya ce sai kuma aka daɗa nuno min ninki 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 ninki, sun fi waɗancan da na gani. Sai ya ce wannan kuma waye? Sai aka ce haza Muhammadu wa qaumuhu, aka ce wancan kuma Muhammadu ne da mutanensa. To kaga fa arju an akuna aksarahum tabi'an ta tabbata. Ina fatan in zama ni ne nafi kowa yawan al'umma, to ta tabbata. A nan gurin shine mutane ya kamata su sani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi yafi kowa yawan mabiya a cikin duk annabawan da suka zo sun gabace shi, shi yafi kowa yawan mabiya. Har Allah tabaraka ta'ala ya ɗauki ransa ba a taɓa samun wani annabi da ya fi shi mutane ba. Kuma Allah ya girmama shi, ya ba shi mu'jiza mai girma, ita ce Alƙur'ani, wanda kuma masu ilimi a ciki na al'umma ta sa sun haddace shi, sun riƙe shi. In mun ɗauki wannan fassara ta farko, wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun wa ma yukadhibu biha, ba wanda yake ƙaryata Alƙur'ani da ayoyin Allah sai azzalimai, masu tauye hakki, masu juyar da gaskiya su ɗora ƙarya a kanta. Almu'taduna almukabiruna, Masu ƙetare iyaka, masu girman kai, alladhina ya'lamuna al-haqqa wa yahiduna anhu, wanda sun san gaskiya amma sai su kauce su ƙi bin gaskiyar. Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Waɗanda kalmar Ubangijinka ta azaba ta tabbata gare su ba za su taɓa yin imani ba, da za a zo musu dubu ta mu'jiza gaba ɗaya. Komi ma ba sun ce laula unzila alaihi aya ba, da an saukan mai da wata mu'jiza abinda zai daɗa gaskata shi ba. Ai tun da dai kalmar Allah ta azaba ta tabbata a kansu, duk mu'jizan da za a kawo wallahi ba za su yi imani ba. Yau ai haka aka yi, ba sun gaya manzon Allah a Makka ba, suka ce in Allah nan naka gaskiya ne, wannan ranar da muke gani ko watan nan da muke gani ya fashe wata. Annabi ya ɗaga hannu ya ce za ku yi imani? Suka ce eh. Ya roƙi Allah, wata ya tsage gida biyu ya fashe, wani ɓangaren sama ya faɗo akan wani dutse a Makka. Duk duniya ta shaida. Iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Allah ya bada labari dama alamar tashi alkiyama ne, ga wata ya tsage. Zuwan annabi ne suka ce da shi, suka yi challenging ɗinsa, inda gaske kake yi wannan watan ya tsage mu gani. Ya roƙi Allah watan ya tsage. Wallahi bayan ya zo sai suka ce ƙarya ne, tsafi ne wannan. Saboda innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, kalmomin Ubangijinka sun tabbata gare su na azaba, ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu aya, da duk wata mu'jiza za ta zo musu wallahi ba za su yi imani ba. Za su yi ta kirkiran abubuwa, to in gaskiya ne ayi kaza, in gaskiya ne ayi kaza. Za a yi ta kawo musu duk abin. Shi yasa annabi ya ce zuwa da mu'jizozi da ayoyi ni ba a hannuna yake ba, ni kawai an turo ni ne muku wa'azi, in muku gargadi. In kun yi imani fa ni'ima, in ba ku yi ba kuma za ku je ku gamu da Allah. Ai akwai sauran annabawa da suka gabace ni waɗanda suka ƙaryata su sun gamu da bala'i kafin a tashi kiyama. Ku ɗauki izina, amma duk da haka ba su yi hankali ba. Me suka daɗa cewa malam? Wa qalu laula unzila alayhi aya.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه.
Haka dai.
قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير.
Haka.
وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض.
Na'am.
والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Allah yana ba mu labari dangane da mushrikai wajen ƙiyayyarsu da ta'annuti da ƙure da suka yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kun san sun sha sa shi ce za su ƙure shi. Daga cikin ƙurel da suka ƙoƙari su yi wa annabi, cewa suka yi, ina ma da Allah ya saukan maka, laula unzila alaihi ayatun min rabbi, me yasa Allah bai saukan maka da wasu mu'ujizoji daga Ubangijinka ba? Shine Allah yake ba da labari, sun ce ina ma da an saukan masa da mu'ujizozi daga ubangijinsa. Ul, gaya musu ya Muhammadu, ba aikin ka bane saukar da mu'ujiza.
Ba kai ne kawai za ka ƙirƙira ka kawo ba. Innamal ayatu indallah. Ai waɗannan ayoyi mu'ujizozi daga Allah ne. Wa inna ma ana nadhirun mubin. Ni kawai mai gargaɗi ne, mabayyanin gargaɗi. Kawai al'amarin saukar da ayoyi da mu'jiza, fashewar wata, azaba da za a saukar daga sama, wannan yana hannun Allah ne. In ya ga dama, ko ku roƙa ko ba ku roƙa ba, zai kawo muku. Ni dai ku yadda ɗan aike ne daga Allah. Da Allah ya san cewa za ku shirya ɗin, ai da ya kawo muku. Ba wai ana ce Allah ya san bai sani ba ne, ana yi ne dan a Hausa ka gane. Mana Allah ya san ba za ku shirya ba, mutanen banza ne ku, duk abin da za ku ce a kawo muku za a kawo ɗin, ba za ku yi imanin ba. Ba an yi ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma in ba haka, wannan ai abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma ya san manufarku ta'annuci ne da jarrabawa ta ƙure, neman a ce an ƙure annabi. To Allah kuma bai zai amsa muku wannan ba. Ai Allah ya riga ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwaluna. Ai ba wani abu yasa ba mu zo da wasu ayoyin ba ko mu aiko da mu'jizozin ba da kafirai suka nema ba, face ai mun taɓa kawowa, na farkon su suka ƙaryata, da muka kawo suka ce ƙarya ne. Shine Allah ce ka gaya musu ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. Ba wani abu yasa ba mu aiko musu da ayoyi da mu'jizozin da suke nema ba, ai mun aiko wasu sun ƙaryata na farko. Allah ya ce wa atina samudan naqata mubsiratan fazalamu biha. Ba ga samudawa ba, ba ga taguwa Allah ya ba su ba a fili iru da muzu suna kallo. Annabin Allah Annabi Salihu ya ce naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu, suka ƙaryata. Ha, ba su suka ce, samuda suka ce in kai Salihu da gaske ne mu ga wata aya daga Allah da zai gaskata. Aka turo taguwa ga ta nan tana magana tana gaskata Salihu akan abin da yake kira akai, amma ƙaryata suka yi, suka kashe ma taguwar. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. Wa atina samudan naqata mubsiratan fazalamu biha. Haka Allah ya ba da labari a cikin suratul Isra. Qul innama ana nadhirun mubin. Gaya musu ni mai gargaɗi ne, mai mabayyanin gargaɗi. Ai innama bu'istu nadhiran lakum bayyinun nadhara. Ni fa an turo ni ne in zama mai gargaɗi gare ku a fili, mai jan kunne gare ku. Fa alayya an uballigakum, yana kaina ne isan muku da sako, risalatallah, saƙon Allah kuma na riga na isar. Man yahdillah fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya shirye da shi shine mai shiryuwa, wanda kuma ya bata ba za ka taɓa samun wani waliyi majibincin al'amari da zai shiryar da shi ba, shine murshida. Allah ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kai Muhammadu, shiriyar waɗannan mutane ba akan ka yake ba. Ka rabu da su da maganganun da suke maka na challenge challenge, ƙoƙarin ƙaryata ka da ta'annuci da neman ƙure ka. Shiryar su fa ba a hannunka take ba, tana hannun Allah ne, shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani akan jahilcin waɗannan kafirai da wautar waɗannan kafirai da ɗimuwarsu da ruɗun ƙwaƙwalwa da suke da shi. Wai suka ce wai a nuna musu wani abin da zai nuna musu Muhammadu gaskiya ne cikin abin da ya zo musu da shi. To ba ga Alƙur'ani ya zo da shi ba? Ƙur'anin nan kun sani bai iya rubutu ba, kun sani bai iya karatu ba, kuma ya zo ya karanta muku, ya ce muku Allah ne ya turo mala'ika Jibrilu ya ce ya muku bayani, kuma ya yi, kuma ba wani guri ya je karanto ya haddace ba. To ai shi bai iya karatu ba, balanta ya je karanto. Ya za a yi kurun da daddare daga ɗakin na Aisha washe gari ya zo ya ta karanto ayoyi haka kawai? Ba ku yadda ba? Ba ku aminta ba? Kun taɓa ganin yana rubuta wani abu a takarda? Kuma kun taɓa ganin malaminsa? Kun taɓa ganinsa a wajen wani taro? Ko kun taɓa ganin akwai wanda yake keɓance da shi a sirri yake gaya masa?
Yaya zai zo ya kawo muku waɗannan ayoyi 6,000 da ɗari kaza duka gaba ɗaya ƙirƙirar su yayi? Kuma in kun ce ƙirƙira ne, to ku zo da irin wannan ƙur'ani. Allah ya ce ku zo da irin ƙur'anin. Ba kun ce Muhammadu ƙirƙira yayi ba? To kuma ku ƙirƙiro, ku zo da irin karatun da jan baƙin da komai irin nasa. Ba kuma Larabawa ba ne ba? Shi ba Larabe ne ko Larabawa ne? To ku zo da irin nashi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi. Idan kuna shakka akan abin da muka saukar wa bawanmu, to ku zo mana da wata sura. Alƙur'ani yana da sura 114. Allah ya ce sura ɗaya nake so kurin ku kawo. A wata ayar Allah ya ce fatu bi ashri suwarin, ku zo da surori guda 10, ko da gajejjeru ne kawai. Suka kasa, ku zo da sura ɗaya ko da inna a'tainaka ne. Tunda Muhammadu ya zo muku da ƙarya ba ku yadda ba, kuna ƙaryata shi, to ku zo da inna a'tainaka. Sun gagara. To ku zo da aya ɗaya, ku gaya wa duniya, ku ce jama'a, kamar yadda Muhammadu ya ƙirƙiro Ƙur'anin nan, mu ma ga namu mun ƙirƙiro. Sun kasa yi. Wannan kaɗai yana nuna cewa ashe littafin da Muhammadu ya zo da shi littafi ne na gaskiya, shine wannan Alƙur'ani izo 60. Malam, ba irin makircin da ba a yi akan wannan Alƙur'ani a duniya a yau. Yanzu haka idan ka shiga intanet akwai ƙur'anin ƙarya. Sun yi ta lalata ƙur'anin, sun caccanja, sun shiga. Amma malam, Allah ya riga ya faɗa, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Tuntunin malamai sun haddace shi, kana canja wasali ɗaya an gane. Da masu ilimi sun zo suna cire wannan baya ciki, wannan baya ciki. Akwai ƙur'anai na ƙarya. Akwai wanda suke zuwa malam saboda tsabar faɗa da Alƙur'ani su sa a buga musu ƙur'ani, a yi printing ɗinsa. Wallahi sai an bugo shi gashi ɗab ɗab za ka gan shi, sai ka buɗe sai ka ga an yi shunting, an cire wasu su ayoyi, an tsallake ayoyi 10 a can, an cire aya 3 a can, wacce suran an ciccire, an jujjone. Su a tunaninsu wai sun yi wa musulunci wai illa. To alarammomi kuma suna zuwa da sun karanta sai ce wannan ba daidai ba ne, wannan ƙur'ani akwai gyara a cikinsa. Allah ya yi alƙawari, Allah ya yi alƙawari ba wanda ya isa ya taɓa wannan littafi ya canja shi, duk ƙaryar da za su yi. Amma Bible kaga akwai tsohon tsari, akwai sabon tsari, akwai New Testament, akwai Old Testament, akwai sabon alƙawari, akwai tsohon alƙawari. Muku alƙawari guda ɗaya ne. Tun da Allah ya saukar da Ƙur'ani min fauqi sab'i samawat har zuwa gobe har kiyama ta tashi, shi kadai ne. Kurin sai bambancin riwayoyi na ƙira'a kurin, amma dai ƙur'anin nan dai shine dai izo 60 ɗin nan dai shine, ba wanda ya sai canja shi. Yau har fatawa ake ta ƙarya. Yahudawa maƙiya Allah kawai sai mutum ya buɗe kaza kaza www kaza.com Islam fatawa, saboda 'yan boko mu masu neman fatawa a intanet su ba za su tambayi malami ba, sai mutum ya je intanet sai ya je rubuta, tunda ya iya turanci kawai sai ya rubuta fatawa, sai kawai Google ta bashi amsa. Da yawa akwai website na ƙarya da Turawa da Yahudawa da kafirai suka ƙirƙira na bawa da fatawar ƙarya don su ɓatar da musulmi. Amma don Allah yanzu kai kama san da wannan? Wannan ya ma rage mu? Sai mai dan wani ya je intanet an bashi wata fatawa, shi ya je ya halaka. In ya je ya ga yana yi ba daidai ba, zai ga sauran musulmi ba daidai suke yi ba, zai nemi gyara, zai nemi tambaya. Duk abin da za ku yi na faɗa da Allah, wallahi Allah ba zai ba ku nasara ba, kuma ba za ku samu dacewa ba. Wannan shi kadai ya isa ya nuna mana cewa lalle addinin musulunci addinin gaskiya ne. Wannan shi kadai ya isa ya nuna mana cewa lalle wannan littafi al'azizu da manzan Allah ya zo da shi, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, shine a'zamu kulli mu'jiza. Alqur'ani shine yafi kowace mu'jiza girma. Ajazatil fusaha'u wal bulagha'u min mu'aradatihi. Masu fasaha, masu balaga, masu harshe, masu zaƙin baki, Masu iyawa sun yi sun yi su gano kuskuren Qur'ani ya gagara. An sa wa kwamfuta wai tana iya gane, wai kwamfuta ce wai tana iya gane wai kuskuren abu. An zuba mata ayoyin ta gagara gane, kawai good take sawa, daidai ne, daidai ne kawai. Kwamfuta da ba ta da hankali da bature ya yi ta a ƙarshe. An yi an yi a gane cewa littafin ne yana da matsala, amma Allah bai ba su dama ba, don ku bai da matsala. Iyayenku arnan da sun gagara, sai arnan yau za su iya? Wallahi ba za su iya ba. Suna baƙin ciki in sun gana shiga musulunci, suna baƙin ciki in sun ga musulmi suna taro, suna baƙin ciki in sun ji wani musulmi ne yana da matsayi ko a siyasa ko a kuɗi ko a kasuwanci ko a kaza. Laifinsa kawai ya yi imani da wannan littafin Alƙur'ani. Sai ku mutu, wallahi sai Allah ya daga musulunci, kuma dole sai kun ji ana la ilaha illallah a bayan ƙasa. Da kun zo kun yi imani, da shi ya fi muku alheri. Da haka abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daidai ne. Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, yanzu bai ishe su ba mun saukar maka da littafi ana karanta musu, mun saukar maka da wannan alkitab azim, babban littafi, allazi fihi khabaru ma qablahum, littafin nan Qur'ani akwai labarin abin da yake kafin su, wa naba ma ba'dahum, wannan littafi na Qur'ani akwai bayanin abin da zai biyo bayan su. Wannan wani irin littafi ne? Ya ba da labarin kafin ka zo, ya ba da labarin bayan ka bar duniya ma abin da zai faru, ya ba da labarin iyayenku kafin ku zo duniya, kuma ya ba da labarin me zai faru da su bayan rayuwarsu, kuma ya yi hukunci. Manzo Allah ya ce ana rajulun ummi la akra wa la aktub, ni mutumi ne ummi, ba na karatu ba na rubutu, haka Allah ya turo ni. Yace ban yi tarayya da wani ahalin kitabi ba, ban taba haɗuwa da wani ahalin kitabi ba, ko wani wanda ya bani wani abu ya koya min wani abu ba, ban taba zuwa wani ƙauye aka koyo min wani abu ba, ban taba abokantaka da wani wai wani abokina ya cusa mini wani ra'ayi ba, ballantana a ce na zo ne bi akhbari ma fi suhufil ula, na sato na ɗauko maganganu na cikin takardun farko. Ni dai na zo muku da bayanin haqqi was sawab ne, bayanin gaskiya, alwadihul bayyinul jali, wanda ya fito fili ƙarara. Faqalu laula ya'tina bi ayatin min rabbi aw lam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da gaskiya, kuma ya yi wa'azin gaskiya, ya kuma faɗakar da gaskiya, kuma har ya koma akan gaskiya yake. Qul kafa billahi baini wa bainakum shahidan, ga ya musu Allah ya isa, Ubangiji shine ya isa ya zama shaida tsakanin ni da ku, huwa a'lam bima tufiduna fihi min at-takdhib. Allah shi yafi kowa sanin abin da kuke kutsawa na ƙaryatawa, kuma ya san me nake gaya muku na labaru da ya turo ni da shi. Falau kuntu kadiban alaihi, ai da na yi wa Allah ƙarya, lan taqama minni, da Allah ya ɗauki mataki a kaina ya min uquba. Kamar yadda Allah ya ce da shi walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin wa innahu latadhkiratun lil muttaqin. Da haka annabi sadiqun ne kuma masduqun ne, mai gaskiya kuma abun gaskatawa. Alqur'ani gaskiya ne, wanda ya san abin da ke cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa shi ya saukar da Qur'ani. Haka dai yake wannan Qur'anin a farko, haka yake a tsakiya, haka yake a ƙarshe. Wanda ya riƙe shi ya rabauta, wanda ya imani ya albarkata, wanda ya dace da haddace Qur'ani da karanta Alqur'ani ya kama babban rabo. Dan ko wanda yake alamu ma fis samawati wal ardi, wanda yake la takhfa alaihi khafiya, ba abin da yake kuya gare shi, masanin sammai da ƙasai shine ya saukar da shi. Walladina amanu bil batili wa kafaru billahi ulaika humul khasirun. Waɗanda suka yi imani da ƙarya da baɗili da barna, wa kafaru billah, suka kafirce wa Allah, ula'ika waɗancan su ne alkhasiruna, taɓaɓɓu yawmal qiyamati. Kuma lallai sai Allah ya musu sakayya da abin da suka aikata, kuma sai Allah ya musu daidai irin abin da suka yi, daidai sakamakon da za su gani. Kazzabu bi rusulillah, sun ƙaryata manzannin Allah, Ma qiyamil adillati ala sidqihim, duk da dalilai sun tsaya kaf akan gaskiyar manzanni, amma suka ƙi. Wa amanu bid dawaghit, suka yi ta imani da dagutu dagutu, wal awsan, suka riƙi gumaka suna imani da su, bila dalilin, ba tare da dalili ba. Sayajzihim ala dhalik insha Allah, sai Allah ya musa kai akan haka ranar tashi alkiyama. Innahu hakimun alim, lalle Allah mai hikima ne kuma mai ilimi ne, tabaraka wa ta'ala. Abinda na faɗa na daidai Allah nake roƙo ya ba mu lada, wanda na yi kuskure a cikin bayani na ko fassara ta ina neman Allah ya mun afuwa. Ubangiji Allah ya ba mu imani da alƙur'ani da aiki da alƙur'ani da mutuwa akan alƙur'ani. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.